Na gaba kuma shine siyasa tana ƙara matsowa. Muna roƙon Allah shi tsare mu daga fitintunu da siyasa take zuwa da su. Allah ya tsare mu daga fitintunu na siyasa. Allah ya tsare mu daga fitintunu da siyasa ke zuwa da su. Kuma wannan lokaci lokaci ne da ya kamata talaka ya ɗebe kwaɗai, talaka ya yi ma abubuwa kallon tanasu. Kowa dai ya ji halin da ake ciki, kowa ya ji halin da ake ciki. To daga cikin hanyar gyara shine sai ya ɗebe kwaɗai, sai ya ɗebe kwaɗai. Amma sai ga abin shi razzabe wani washi na sai suwa ne ganye yake sawa, sai ya ɗebe wallahi, sai ya soha ganye na sai suwa ne. Wani za a baka 5,000, a wallahi sai ya 7,000, a 10,000, sai ya bada motar kati ne shi kenan ya ƙare. Yanzu ya sai da shekara ta 4 naira 10,000. Ina daga cikin abin da ya sa 'yan siyasan mu na Najeriya ba su yi mana adalci, domin kuɗi su kashewa, kuɗi su kashewa waɗanda hankali bai ɗauka. To sa'ad da ya ci zaɓe ya shiga ofis, yanzu abu na farko ya za a iya fara mai da abin da ya miƙa muku. Saboda ka talaka a yi ma siyasar nan kallon ta natsu, a ɗebe kwaɗayi, a ɗebe kwaɗayi. Kuma kakka ce a ai shi kenan ƙasar ba ta gyaruwa, shi ma kuskure ne. Fito ka zaɓi nagartattun mutane,